Zuwa lafazin da na karanta mana yanzu, zuwa wancan wallahi laqad aslamtu wa innahu la fi sulbi rajulin kafir. Wallahi na musulunta, Zaidu yana cikin tsatsan kafir. Sai kuma kora wanda kun ga bai haɗa hadisi zuwa ƙarshe ba, bai dire ba, ya raba shi biyu ne, sai jona wata magana wa rajulun Abi Dawud, ba tare da ishara cewa hadisi bai cika ba. A'a, hadisi ya cika nan a yadda ya nuna, amma yana sanar da cika ba. Ya ɗau ɗaya ɓangaren ya kai can ƙarshe, yana son ya kaɗa hankali ya biya wata buƙata. Sai jona wa rajulun Abi Dawud min ɗariƙi Umayr, ya kora zance. Bayan dogon zance sai ce wa qad akhraja Tirmidhi fi akhir hadith al-mazkuri an Ibn Shihab. Sai ko yake ƙara sa wa Tirmidhi wancan hadisi da ya faru da kamata ya gama shi a can. Musamman ku ɗauko ku duba mun, za ku ga ba wata buƙatar da ta sa ya raba hadisin biyu, sai dai tasa ta kansa. Siyaƙin zai yiwu ya haɗe hadisin Tirmidhi a ƙarshe, sannan ya goya a hadisin Abi Dawud zuwa ƙarshen magana. Sai ya raba shi biyu. Me yasa ya ka? Ya ce qad akhraja Tirmidhi fi akhir hadith al-mazkur an Shihab qala balagani annahu kariha zalika ma min maqalati Abdullah bin Mas'ud rijal min afrad sahaba. Shine ya kakkawo ragowar zantuttukan da aka rawaito ta wasu hanyoyin, waɗanda shi kuma Tirmidhi bai kawo su ba. Sahihan maganganun da karanta yau na cewa yana da zu'aba ko zu'abatai, wanda ƙaramin yaro cikin yara, wanda a matsayinsa na babba ɗan cikinsa dan yi wannan kalmar, ya kamata sahabbai ba da ya musa masa, ba da mace ta a matsayin cin mutunci. Ɗan cikinsa ne. Kuma a matsayinsa na mujaba a samu Muhammadin da yi wannan kalmar kan Zaidu, ba wanda shi kansa Zaidu ba zai ji ta cin zarafi. Ce kamar Abdullahi bin Mas'ud ya ce na haddace aya 70, Zaidu yana yaro cikin yara wasa, shi ma ba zai ji ta a matsayin cin zarafi. Da haka ba wanda ya musa mai. Sai eh, waɗancan ruwayoyin wanda shi kuma Tirmidhi abin mamakin bai kawo ta ba gaba ɗaya a littafin. La a nan la a wani sahihiya, saboda ga wanda yake son ya ɗora duniya a kai. Ta cewa zagi ya hau mimbari irin wacce suke ƙaƙaba mu a yau. In ja aya, in ja hadisi, ce zagi yake. Wanda na imani in dai aya da hadisi ce za ta ba da maki, to wataƙila ko na biyu ko na uku ko dai na ladan rubutu. Ka faɗa ka ce ga aya, ga aya, ga lambar aya, ga hadisi, ga lambar hadisi. A duba a gani. An fahimci zancen? To, da ya ɗebo waɗancan ruwayoyin sahihan, wanda lal asaf ko lil asaf, Tirmidhi bai kawo su ba ko ɗaya. Duk a hanyoyin nan ba wacce ya kai kawo. Sai ya isu da maudu'iya. Ibn Hajar da ya kawo maudu'iyar nan, sai ya ɗebo sahihan nan, sai ya goya mata, sai ya ɗauko maganarsa can da ya daɗe, sai ya kai ta ƙarshe, sai yake nuna balaganin nan ta Ibn Shihab ta haɗa da waccan ta Tirmidhi da waɗannan da ya kawo ƙasa. Dukkan waɗannan kalmomin manyan sahabbai da suka ji sun yi Allah wadai da su. Ban ce kun fahimta. Ya haɗa da ƙaryar, sai ɗebo gaskiyar, sai jona da ƙaryar, sai ya ɗauko ƙarshen hadisin na ƙaryar, sai ya hukunta hadisan da ya gabatar da su gaba ɗaya. Ibn Shihab ya ce labari ya zo manyan sahabbai sun tsani maganganun da ya yi. Ya ɗebo kyawun ya cusa, ya daɗe wancan jelar ta ƙarya sai kai ta ƙarshe, sai ya hukunta hadisan gaba ɗaya da maudu'in da sahiha. Ku duba za ku gani. Kuma inda malamin da zai fito min da hikimar datse ƙarshen hadisin Tirmidhi, ya kai shi ƙarshen hadisan da ba na Tirmidhi ba, ya rutsa waɗancan hadisai da ƙarya a samansu, da ƙarya a ƙasansu, ya cusa su a ciki. Ina cigiyar malamin da zai mun bayani hikimar yin wannan abu. Yanzu wannan bai nuna isuwarsa matuƙa gun zalunta Ibn Mas'ud.
Ya ɗebo magana ta ƙarya da aka yi, ya ɗebo na gaskiya, ya gwamutsa, ya ɗebo ƙarya ya hukunta su. A duba za a gani. Kuma malamai su ji tsoron Allah, su san cewa kwanan nan kowa za a shafa babu shi. Sittina sab'una aw samanuna wa qalla man yujawizu. To kuma ka je ɗarin ma ina yan ɗari ɗin nan, Allah ji kan Waziri Junaidu. Shekarar da muka raka malam yi wa sarkin musulmi Dasuki, Ibrahim Dasuki, wannan naɗa shi da aka yi bayan mutuwar Abubakar na uku. To shi ne sai suke magana shekaru. Da shi sarki Dasuki da shi waziri da malam suna taɗi a kan shekarun kowanne cikinsu. Malam ke cewa ko ma dai meye mun wuce 60 mun wuce 70. Wa qalla man yujawizuhunna. Waziri Junaidu yana riƙe kansa shekaru. Yana cewa malam ya girme shi. Malam yana girme ka waziri. Ya ce ba duk duniya wata girme ka ke. Ai kaza, ai kaza, ai kaza, taɗi suka ɗauko tsoho. Sai malam ce to ko ma dai shekarun ka nawa waziri? 60 ne aw 70, wa qalla man yujawiz, ce aw ɗari'una. In ji waziri Junaidu rahimahullah. Ya ce aw ɗari'una, 60 ne ko 70 ne kaɗai ke wuce, ce ko kuma 100. Rahimahullah. Wa rahimahullah jami'a. To ya kamata a tuna wannan. Aina alladhina banaw qasran ushiduha bil khawalati saru kibratan ajama. Ina wanda suka shekarun da wanzur ila man wa dunya bi ajma'iha ala rahmina bi ghairi lahadi wal kafani. Duk abin da za ka samu, duk abin da za a yi, duk hayaniyar da za a yi, duk je ka ɗan dolo yanzu. Hal tasma'u lahu hamsa. Je ka mai giza, je ka mai Kano, je ka mai Giginyu, je ka gidan gona, je ka gidan in ilimi kake dawa da shi, to za ka gansu da yawa kwance. Suna faka ma kad kuntum kunna wa kama kunna takunu. In mulki kake ji, ga su nan zube shiru. Kuɗi kake ji, ga su nan. Akwai iyayen gidanka, ga su nan kwance. Tsiya kake ji da ita ma, ga su nan. Wannan kaɗai aka kalla sai a ji tsoron Allah. A fahimci cewa ya wajaba kawai magana za a iya da gaskiya. Ana shafa ƙarshen magana dai kowa zai zama babu. Ya Allah ka ba mu ikon rayuwa kan gaskiya, da cika kan gaskiya, da tashi da gaskiya. Ya jama'a, kuna jin wannan karatu? Haka yayi. Yau shekara sa gawa 600 cikin Dubai. Allah ka masa afuwa. Allah ka yafe masa. Ka yafe mana baki ɗaya. To amma ku kalli wannan zance. فرق العسقلاني بين كلام الترمذي لعلمه أن المتبادر إلى الذهن إذا لم يفرق بين الكلامين وكون مقالة الزهري هو كون ما قاله الزهري متعلقا هو بما تقوله على لسان ابن مسعود من قوله وإنه لفي صلب رجل كافر. Duk wanda ya san hadisin can a wasu littattafai ya ga wannan, in ya karanta sauran littattafan hadisi, to ai har da cewa an ƙirƙiri ƙaryar ne zallata a cikin Tirmidhi, amma albarkar ka karanta hadisi na Buhari, ka karanta Muslim, Nasa'i, a abubuwan Ahmad ɗan Hanbali, Ibn Abi Shayba da sauransu, sun ce ba a Musa masa ba. Sai ka ga wannan riwayar ta zo da wani baƙon abu da babu a can, shine ne ya ce na haddace aya sura 70, Zaidu na tsatsan mutum kafiri. Shi ne abin da ya zama mai ƙari akan waccan riwayoyi da aka ce su kuma a wancan ba a Musa ba. A wannan kuma sai aka ce an Musa. To kaga an karce kenan wannan zagin aka Musa. Dan shi ne ƙari. Waɗancan ba an ce ba a Musa ba. Wai da ta inganta.
Ana ba tana ganewa wanda ta inganta zagin suka Musa kenan da ya ce mai yana tsatsan mutum kafiri, ba wai magana da ya faɗa ko ta ilimin da ya da'awa ko cewa cikin sahabbai ba da ya kai shi taƙiƙi ya ce na Qur'ani zuwa ƙarshe, wannan ba Musa masa ba ko? To shi ne yake son ya kaɗa a ƙarya kuma haɗa da wata ƙarya. Wato kun kula, khiyana biyu ce ta kawo. Yana son ya ɗebo waɗancan riwayoyi ya shigar da su can sahihan su ma da a can aka ce ba Musa ba, ga wata riwaya ta ce a Musa. Sannan kuma yana son ya kaɗar da hankalin mutane daga wannan ƙarin mai nauyi a nan na cewa ya zagi Ibn Zaid bin Sabit, karkace ita ce aka Musa. A'a.